قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: نضر الله امرأ سمع مقالتي فواقعها. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. معك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya nufe mu da alkhairi na ganin wannan safiya mai albarka ta Laraba, safiyar 14 ga watan 5 2025, shi gaba da darasin usulul fiqhi na cikin littafin Alwajizu fi usulul fiqhi na Dr. Abdul Karim Zaidan rahimahullahu ta'ala. Yau muna cikin faslu tasi'u, ad-dalilu tasi'u, qawlu sahabi. Satin da ya gabata mun yi bayani akan wato misali idan mas'ala ta faru kana so ka kafa mata hujja, sai baka samu hujjan ba a cikin Qur'ani, baka samu hujjar ba a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to baka same ta a cikin ijma'i na al'umma ba, to zaka tafi shin ga wani sahabi ya yi magana kan matsalar, shi wannan maganan sahabin idan ya yi akan matsalar zai zama hujja? Shi ne abin da za mu karanta bi idnillahi ta'ala yau. Suka ce eh, zai zama hujja bisa sharuɗa guda uku. Sharuɗa guda nawa? Guda uku. To na farko, kar ya zama abun ba zai yarda da ra'ayi ba, domin akwai abun da zai yarda da ra'ayi, akwai abun da ba zai yarda da ra'ayi ba. In kaga ana magana yarda da ra'ayi, ba nasi ne dama. To sai ce at-tamhid, na farko bari ya shimfiɗa kan ya shiga cikin karatu. As-sahabi, waye sahabi tukunna, wane menene tarif na sahabi? To wannan tarif din na malaman usul fiqh ne. Ta'arifa din suna da yawa. Malaman hadith suna da tarifin su, da malaman usul fiqh na da tarifin su, yana da bambanci kaɗan. As-sahabi inda jumhuri ulama'i usuli, kun gani bai ce inda jumhurin muslimina ba ko ijma'il muslimina ba, cewa as-sahabiyyu inda jumhuri ulama'i usuli, abun mafiya yawan malaman usulu, illa man canza qawluhu. Su ma kenan akwai wasu wanda ba da haka suke tarifin as-sahabi ba. To mu tafi kansa, shine man shahada nabiyya, wanda ya ga manzon Allah, wa amana bihi, wanda ya fitar da munafiki, yana ghairu mu'minin bi, ya fitar da kafiri. Wa amana bihi, ya ga annabi ya yi imani da shi. Wala zamahu, to wannan ƙari na malaman usul fiqh ne, lafazin wala zamahu. Wala zamahu muddatan takfi li itlaqi kalimati sahabi alayhi urfan, wanda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi imani da shi, ya lizimshe shi ɗan gurgudun da zai iya, in an faɗi kalman sahabi a al'adance, to ɗan zaman da ya yi da annabin zai ba da wannan daman. A al'ada in an ce wane abokin wane, me ake nufi? Na lizimtarsa, suna tare ba sa rabuwa. To in dai sahabi ya haɗu da annabi gurgudun a al'adan an ce wani abokin wani ne, ma'ana ya san shi, ya zauna da shi, wancan abokin kuma ya san abokinsa, ya zauna da shi, dai inda ce wani abokin wani a al'ada, to inda ya zauna da annabi gurgudun abun da zai karɓi haka a al'adance, ana ce masa sahabi. Misalin wa? Mithlul khulafa'ir rashidina, kaman halifofi shiryayyu guda hudun nan, to sun zana da annabi gwargwadon abun da in an ce wani abokin wani, to ya ci wannan tarihin ya ci. Na'am. To akwai kuma wanda ba su ba, ƙasa da su, su ma ko sun zana da manzon Allah, zai iya yiwuwa zaman da a al'ada ka ce abokinsa ne. Misali Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas shi ba cikin khulafa'ur rashidin yake ba, baya cikin manyan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, amma a ilimi ne mai ya shahara sunansa, ilimi irinsa, irin Abdullahi bin Umar, Irin Anas, irin Nu'man bin Bashir, irin Hassan bin Ali da Hussein bin Ali, irin su. To wayannan ana ce musu sigaru sahaba, irin Abdullahi ibn Zubair da makamantan suna da yawa. Su ma sun sahabban an raba su ɗabaka ɗabaka ce. To class class suke. Akwai first class, akwai wanda suke bin su, akwai wanda suke bin su, akwai wanda suke bin su, akwai waɗanda su zaman su da annabi ɗan kaɗan ne, ƙananan yara ne. Wasu kuma ba ƙananan yara ba ne, manya ne, amma ba su zo gun annabi ba, letti suka zo, irin su Abu Huraira. Saura shekara 3 annabi ya koma wa Allah sannan ya zo. Mafhum? To kaga shi ba a ce yaro ba ne, amma rashin zuwa da wuri ne sai mai da shi a darajar sabai ƙasa yake. Ina fata mun fahimta. Saboda mulazama takan da a ce misali tun Makka ma Abu Zarr al-Ghifari, kaga shi tun Makka ya zo, duk da kuma ya koma garin su daga baya ya dawo Madina, amma dai ya zo ya ga annabi ya yi imani da shi tun da safe. Na irin su Amru ibn Abasa, kuna jin sunan shi sosai? Amru ibn Abasa. Amru ibn Abasa yana cewa ma shi na biyar ne a musulunci, shi yake faɗa wannan. Malamai suka ce ko da bai zama na biyar ba dai, amma ya san makakam wajen zuwa. Irin su Suhaibu ibn Amir ar-Rumi, irin su Salman al-Farisi, wayannan daɗaɗɗu ne a cikin sabon annabi sallallahu alaihi wasallam. Tayyib. Kaman Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi Mas'ud tsoho ne a cikin suhba, ya jima da irin su Ammar bin Yasir. Wayannan tsoffi ne, tsoffin sahabbai ne, tsoffin hannu ne a zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda tun Makka. Duk sahabin da ya zama tun Makka ya zo gun annabi tsohon sahabi ne. Aƙalla ƙaddara in shekarar ƙarshe ce ta annabi ya zama da shi shekara 1 a Makka, aka dawo Madina aka yi shekara 10, shekara 11. Wannan ya isa a ce mutum aboki ne. Na wa ghairuhum, da wasu wa'annan mimman amana bin nabiyyi, wa'anda suka imani da annabi, wa nasarahu, kuma suka dafa wa manzon Allah, suka imani da shi suka dafa masa, wa sami'a minhu, kuma suka ji hadisai daga gare shi. Hadisi kuma ko da ƙwaya ɗaya ne mutum ya ji, to ai iya abin da ya ji ne zai bayar. Wani zai zo a jeji yake, a ƙauye yake, in ya zo ya imani da annabi, ran da ya zo ya ji wani abu, ya kama hanyar ce tafi gida, ya koma kan dabbobinsa. Wasu kuma suna dajin da suka dawo, da suka dawo ba su ko saka komawa ba. To ɗabakan na sahabbai daraja daraja shi, akwai rata tsakanin wasu da wasu. Wahta da bi hadihi, wannan ko shine ƙara fitar da munafukai. Wahta da bi hadihi, wani gashi nan ya yi iman da shi din, amma kana la yahtadi bi hadihi, shi baya ɗaukar shirya irin shirya manzon Allah, yana zaune da annabi yana cin dunduniyarsa. Wannan ya fita daga cikin haddin sahabi aslan, ba cikin suhba. Shine Allah ya ce wa mimman hawlakum min al-a'rab munafiqun wa min ahli al-madina. Wato akwai munafukai a ƙauye, akwai munafukai har a cikin gari. Wani Allah ne yake ba da labari, ce wasu ma baka san su ba. Allah ya ce wasu baka san su ba, la ta'lamuhum. Na ina maradu, kuma sun goge. Allah ya ce munafukai ne gogaggu a cikin harkar munafurci, la haula wala quwwata illa billah. To wannan ba a sa cikin sahabi aslan, alladhi marada ala nifaq ba ya cikin sahabbai. Tayyib. Wa ba'da wafatin nabi, to mun bar maganar ta'arifin sahabbai yanzu ya gama. Yace bayan manzon Allah ya koma wa Allah, qama ashabul kiramu, sahabbansa masu ɗaukaka sun tsaya cikin mimman arafu ko urifu bil ilmi. Kaga kenan akwai alladhina lam yu'rafu bil ilmi aslan, ba kowane mutum ba ne don ya zama sahabi yake zama malami. To wanda aka riga aka san su da ilimi da fikihu, to sun tsaya kan fatwa wal qada'i bainan nas. To ta nan dai za mu samu fikihu kuma. Sahabbai bayan annabi sun kasu tun zamanin annabi, sahabban maratib nasu na ilimi ba ɗaya ba ne. Allah bai sanya ilimi ya zama ɗaya ba. Allah ya sanya ilimi maratib ne, wani ya fi wani. To sai dai bambancin aiki daban, ilimi daban. Wani zai zama iliminsa kaɗan ne, amma matsala umarnin Allah da kuma nisantan manahi, abinda Allah ya hana, sai ya zo ya fi mai ilimi da yawa. Ana samu haka? Yanzu haka wani dan boko tsantsanin da yake da shi ba ma da shi. Abin da yake guje mawa, in da ya ji ba kyau, to daga ran nan ya rabu da shi har abada ba, kuma ko a bakin ransa ne ba zai ba. Akwai wanda Allah ya ba su ƙarfin imani iri wannan. To kaga wannan ba wai zunzurutun ilimi ba ne ya sa shi wannan. Mutane ko suna ɗaukan ma'ayir, mi'yarin tsoron Allah, ilimi wasila ne zuwa gare shi, ba shine gaya ba. Allah sa kun gane me nake nufi da wasila da gaya. Ilimi mi'yarin tsoron Allah, ilimi wasila ne. Wato ilimi zai kai ka ga kaji tsoron Allah, amma ba ilimi ne zai kai ka matuƙar tsoron Allah ba. Matuƙar tsoron Allah wannan gwargwadon yadda kai kake ganin nauyin umarnin Allah da kuma nauyin hanin Allah madaukakin sarki. Ko da ko ilimi ka kaɗan ne, in tambaye kuma mutumin da yake da ilimi da yawan gaske amma tsoron Allahnsa kaɗan ne, da wanda yake da ilimi kaɗan amma tsoron Allahnsa mai yawan gaske, waye ya fi girma wajen Allah? A da Allah ku faɗa da gaske. Na'am, mai kaɗan wanda ya fi tsoron Allah, domin inna akramakum inda Allahi atqakum, at-taqwa ita ce gaya. Ilimi wasila ne ba gaya ba ne. To mutane ko sun zaci duk mai ilimi mai tsoron Allah ne, akan kuma ba haka yake ba. Ba dukkan mai ilimi ba ne ya zama wasila. Abin da yasa Qur'ani ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama, wannan fa ababin umumi ne, ababin umumi ne, domin in ka dubi siyaƙin ayan, abin da ya kawo ayan ba wai maganan tsoron Allah aka yi ba ne, an yi maganan tsoron ilimi, har ilimin geography zai iya shiga ciki, domin maganan duwatsu aka yi. Min aljibali judadun bidun humurun mukhtalifun alwanuhu wa min al-gharabi wa gharabi sud wa min an-nasi wad-dawabi wal an'ami mukhtalif alwanuhu kadhalik. Sai ce inna ma yakhsha Allah, maganan ilimi ba maganan tsoron Allah ake ba bayan ana maganan yan geography ne ma, maganar sanin duwatsu, dutse kaza yana da abu kaza cikinsa, akwai girman Allah a cikin kaza da kaza, shi ne aka zance. A babin gama gari ne tsoron Allah zai zama a babin malanta. Kun fahimci wannan? To amma idan mutane suka zata idan malami yayi abu to matsayin annabi ake bashi, ya za a ce malami yayi abu kaza, alhali kuma abun ba haka ba ne, zai iya yiwuwa ka ma fi shi tsoron Allah, kai baka sani ba ma ka fi shi tsoron Allah. Almuhim, taqwa wani abu daban, al'ilmu wani abu ne kuma daban. Sai dai ilimin da bai kai zuwa taqwa ba, to bai yi abun da aka neme shi da shi ba, bai yi aikinsa ba. Kamar misali fankokin nan ga suna tsaye, in ba a buɗe wuta a kawo wuta ka je ka kunna amma baya yi, me amfaninsa? Ba amfaninsa, komi kyansa komi haskensa, amma ana yana da dotti ko ya yi baƙi kirin, in an kawo wuta ana kunna sai yana ba da iska. Me yake yi? Na'am, yana yin abun da aka yi muradinsa, maksudinsa, yana yin makasudi. Almuhim, qasdul ilmi shine a ji tsoron Allah da shi. Qasdul ilmi a ji tsoron Allah da shi. Sannan kuma duk abun da ka samu ya kai ga tsoron Allah sunansa ilimi ne. Ka ilmanci wannan abun Allah baya so, ka daina. Ka ilmanci wannan abun Allah yana so, kana da ka san shi ko baka san shi ba, wannan shine ilimi. Wani malami ya zo ya tambayi wasu mutane, ɗaliban ilimi, ya same su suna zaune, ce musu, ni kan taya kuke cin abinci? Haba, wani ya zage yana ta adab na adabu ta'am, ya ce ina cin abinci da hannu na dama, sai na wanke hannu, ina yi da bismillah, ina ci gabana, in na gama ina alhamdulillah. Bai gama ba. Kai ya kake yi a sunna? Sunnan cin abinci ka wanke hannunka, a wannan ladabi ne. Annabi kuma ya yi umarni akan in za a ci abinci a wanke hannu. Haka zalika an zo a ci abinci ka fara da bismillah, ka ci da hannun dama, sannan kuma ka ci gabanka. Haka ne, in ka gama kuma ka gode Allah. Wannan ai sunna ta gane. Sai ya ce, ashe kai har yanzu baka san ya kake cin abinci ba. Ya ce a'a, akwai wani abu sama da wannan din. Sai ya ce ka samu loman ta halal ce, in ka ga dama ko ta ya ka ci. Yanzu duk wani ayyukan da kai sai haram ne kake ci, me amfanin sa? Babu. Amma wanda ya samu halal bai yi wayannan ba, me zai same shi? Amma kai kana da matsala don ka samu halal, ka wanke hannu ko sau 10 ka wanke shi bai wanku ba. In ka sa bismillah ko sau 100 kai bai yi ba. In ka ci da dama ko sau 100 kai bai yi ba. In ka ci gaban ka har abin ya kare bai ba. Saboda abin da kake cin ne mai haramun ne. Ya ce ka ci halal, ka ci duk yadda ka ga dama. Amma an samu halal aka hada da wayannan to ya fi ado. Ko shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya koyar akan halal ne kake sa ayi wayannan adab, wannan adab sunan su. Wannan shine faqih. An tambayi Hasan al-Basri waye faqih. Hasan al-Basri Wani ya ce yaqulu fuqaha, malaman fiqh masu fahimta suna cewa, sai ya ce har ra'aita faqihan bi ainai, kai ka taba ganin faqihi? Sai ce na gani mana, ga su wani da wani. Sai ce ba shi nake nufi ba, faqihi shine wanda Allah ya hana abu daga ran nan bai sake ba. Wato ya fahimci abu kenan, ya fahimci Allah ya hana ba zai sake yi ba. Wanda ya fahimci Allah ya yi umarni daga ran nan bai sake sabawa, ana shine faqihi. To Allah ka samu fahimta. Yace sahabbai sun tashi da fatwa da kuma zama alƙalai a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam bainan nas. Wa qad nuqilat ilaina fatawahum, kuma fatawoyin sahabbai an ruwaito mana su, an ruwaito fatawa irin na sahabbai, wa aqdiyatihim, kuma an ruwaito mana hukunce hukuncen su da suka yi na mas'aloli a kotu. Fa hal yasihhu an na'tabira hadhihi al-fatawi wal aqdiyati masdaran min masadir al-fiqh? Shin ya inganta mu yi izinar wa'annan fatawowi da wa'annan hukunce-hukunce da suka yi, shin zai yi mu riƙe su a babin hujja na fikihu yaltazimu bihal mujtahid, wanda mujtahidi in ya rasa aya, ya rasa hadisi, ya rasa ijma'i, ya rasa ya ɗauko su, zai yi? Shine abin da aka yi don karatu sa yau. Wala yahtadaha idza lam yajid lil mas'alati hukman, idan ko bai samu hukunci ga matsala ba, wala ya ta'addaha, kada ya tsallake. Ga matsala ta faru, ba ta da aya, ba ta da hadisi, ba ta da ijma'i, kun ji? Sai ga fatawar sahabi akan matsalar, sai ga hukuncin sahabi kan matsalar. In ka zo ka samu ka riƙe, zai yi ka riƙe shi kai ma ka yi hukunci irin nasa? Tambaya. Ba zai tsallake ba in bai samu wani ba, bai tsallake shi ba? Tambaya. Wato ba samu hujjan ba, la fil kitabi wala fil sunnati wala fil ijma'i. Hadha makhtalafa fihi ulama, wannan shine mahallin sabanin malam akan wannan ne. Mafhum? Tayyib. Mahallul khilafi wa mahallul ikhtilafi wa mahallul ikhtilafi ulama fi hujjiyati qawli sahabi laysa ala itlaqi. In ka ji malamai suna cewa maganan sahabi ba hujja ba, ba sa nufin duk maganan sahabi. Wannan na farko mu gane wannan, ba sa nufin dukkan maganganun sahabbai. Tayyib. Bal fihi tafasil, ya ce akwai ƙarin bayani, akwai ƙarin haske. Awwalan, qawlu sahabi fi ma la yudraku bir ra'yi wal ijtihad hujjatun 'inda al ulama'i. Idan sahabi ya faɗi abu, irin abun da ya faɗa ba irin abun da ake riskansa a ra'ayi da ƙoƙari ba, to wannan ba wannan hujja ce. In abu zai yi sahabi ya yi nasa ijtihadi, kun fahimta ko? Domin akwai mahallin da sahabi yana da dama ya ijtihadi a wuri, akwai inda ko bai da iko ya ijtihadi, don saboda akwai nasi ƙarar kansa. Mafhum hadan hada? Tayyib. To zai zama hujja ne, li'annahu mahmulun ala sama'i min annabi sallallahu alaihi wasallam fa yakunu min qabil sunnah. In zama irin wannan ne, to zai karbu. Ya zama misali sahabi ya ce kunna Umaru, magana ya gare ba nasa ba ne magana ko mun kasance ana umurtar mu, yake umurtar su na yana nufin mafi yawa idan sahabi ya ce ana umurtar mu, ana nufin annabi ne mafi yawa. Tai fa yakunu min qabili sunna, wannan zai zama dan uwan su, wato ta can cikin kabilan sunna yake. Wa sunnatu kuma masdarul litashri'i, ai sunna kuma mun sani ɗaya ne daga cikin dalilan shari'a ne sunna ba. Na'am. Wa qad mathala al-hanafiyyatu, malaman Hanafiya sun buga misali li hadha an-naw', ga wannan nau'in, mimma ruwiya an Abdullah bin Mas'ud, abunda aka ruwaito gun Ibn Mas'ud, annahu qala inna aqalla al-hayd thalathatu ayyam, inna aqalla al-hayd thalathatu ayyam. Hayd ya zo a cikin littafin Allah ko yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. A wurin akwai aƙalla kwana nawa zai babu. To wannan wurin zai karɓi ijtihadi, to a sa kwana kaza zai iya karɓan ijtihadi. Amma don saboda Qur'ani bai ambata shi ba, to wataƙila a ayyana mai kwana ukun nan, in fa ba shi a Qur'ani, ba a ji annabi yayi bayani kansa ba, to sahabi baya garajin faɗa wani abu kansa har ma ya ayyana masa kwanaki. To zai yi in kaga ya ayyana, to yana da wata masaniya ce daga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Yasa Hanafiya suka ce Ibnu Mas'udin bai faɗi cewa haida na da kwana 3, aƙallar haidi kwana 3, sai da wani abu da ya sani daga annabi kansa. In ma ya zama abun a ɓoye yake, bai kuma gaya mana lafazin annabin ba, ya yi amfani da kawai aƙallul haidi kwana 3. Me ake nufi da aƙallul haidi? Idan jinin ya fara, ya yi yau, ya yi gobe, ya yi kwana 3 ko? To sai ya ce tunda aktharuhu 15 yawman ne. Amma ai malaman Malikiya su ba su yarda da akwai wani aqallul haidi ba, ba sa masa limitation ba, su yi limitation nashi ba. Aqallul haidi suka ce walau qatra. Kaga ba maganar limitation na kwana 3. To Hanafiya ce suka tafi kan fatwa ta Ibn Mas'ud akan aqallul haidi thalathata ayyam. Mun ji? Tayyib. Wa bima thabata indahum, da kuma abun da ya tabbata gun Hanafiya, min qawli ba'd sahaba, azantukan wasu sahabbai, fi aqallil mahari asharatu darahima. Su kuma sun tafi kan yanzu sadaki gun Hanafiya mafi ƙarancin sadaki shine dirhami 10. Ku kuma fa rubu'u dinar. Da naku da nasu wanne ya fi yawa? Na'am, nasu ya fi yawa. Dinari 10, wani irin dinari? In fa dinarin Kuwait ne fa, ba ƙaramin shan wahala za a yi ba yanzu. Dinarin Kuwait yana da nauyi. To suka ce to ai sun ji wasu sahabbai suna sa dinari 10 shine aqallu sadaq, saboda haka su sun samu sadaki mafi karanci. Yayin da Malikiya ta ce a'a, mu kuma mun samu aqallu sadaqi rubu'u dinar. Me yasa aka ce rubu'u dinar? Suka ce kiyasi muka yi. Kiyasi akan me? Muka ga idan mutum ya sashi abu, in ya kai rubu'in dinari ana yanke hannun shi. Abun da ya halatta hannunsa a sata, shi kuma zai halatta farjin mace. Kun gane? Saboda dukkansu ɓangaren na jiki. Akan kiyasin da Malikiya ta yi kenan. Saboda kenan Malikiya ba ta da nassi akan aqallu sadaq. To wani zai iya cewa to me yasa Malikiya suka saba ma hadisin annabi da ya ce walau khataman min hadidin? Domin khataman min hadidin tsadansa bai kai rubu'in dinari ba. Khataman hadid, zoben ƙarfe fa, zoben ƙarfe naira nawa ne? Kaɗan ne, nairorin kaɗan ne za a samu, zoben ƙarfe za a samu. To ga hadisi yana nuna a yi sadaki wato ko da khataman min hadid. Sai suka ce a baka gane ba ne, karatu ne baka da shi. Ashe in dai don wannan hadisi zaka ce masaba ta saba hadisi, kai ne ka saba, ashe baka da ilimi shi yasa. Suka ce ai shi manzo Allah da ya gaya wancan sahabin ka kawo sadaki a daura maka aure, tafiya ya je nemo bai samu ba. Da ya samu ashe masa walau khataman min hadid. Kaman kai ne ka ce wane je ka samu wani abu ka kawo, ya je yawo ya ce ka je ka kawo naira 10 ne. A lokacin inda a lokacin farkon da ya tafi je samu, za ka ce masa ya je kawo 10? Ka gani baya nufin kenan abun da kake nema kusa naira 10. Wannan logic ne, kamar falsafa ce suka bi. Je ka kawo 100,000, sai je yawo ya yawo ya dawo bai samu ba. Sai ka ce to ka je ka samu koda 1,000 ne. 1,000 ya zo da shi? Shi ma je bai zo da shi ba. To ta yaya za ka auna abu akan abun da aka ce ya kawo ma? Mubalaga ce kawai. Ka je kawo koda kaza, sai je shi koda kaza ma bai zo ba, kuma bai hana daura auren ba. Da aka tashi daura auren sai aka dora shi kan tsadan da ya mafi 100,000, kai ya mafi duniya da abin da ke cikin ta. Shine ma ma'aka min kitabillahi. Falaki da Nasu nawa zaka sai su kai? Na naira 10 zaka sai su ko 100,000 ko miliyan 1 ko biliyan 1 zaka sai su? Suka ce to wannan karatun aqallu salat gun Malikiya dole a koma kiyasi don ba nassi. Wancan hadisin da ka kawo ba nassi ba ne wanda ake aiki kansa, nassi ne na ka je kawo koda abu kaza, ba a dora ka'ida kan koda. Ka gane Hausa yanzu kan ko? Sai saboda haka su ba su saba wa hadisi ba, suna tafiya kan hadisi ne. Sun fahimce shi, kai baka fahimce shi ba, shine kawai tsakanin. To ثانيا قول الصحابي, mun samu zance idan sahabi ya faɗi abu, in ya faɗi abu, abun baya karɓan fahimtansa. Ma'ana sahabi ya faɗi abu ce ni haka na fahimta, domin haka ya fahimta ba hujja ba ne, saboda sai dai in yana dogara da wani abu da ya ji daga manzon Allah akan matsala. Amma da fahimtansa zai iya zama wani kuma ya fahimci sabanin sa ai. Saboda kaga in mun an tiye shi fahimtar sahabi kan mas'ala hujja ce, to yaya kuma in wani dan uwan sahabin kuma ya ga sabanin abu da ya gani? Kun gane zancen nan? Tayyib. Na? Madalla, don yana ra'ayinsa ne wannan, haka na fahimta. To dole ne sai kowa ya fahimci haka? Zai yi wani kuma fahimci wani abu, to yanzu gashi da mun dora hukunci kan wannan, gashi wani kuma mun samu ya fahimci sabanin, sai mu kaura daga nan mu koma wancan ne kuma, ko ya za mu yi? Saboda haka duk zancen sahabi wanda zai karɓi cewa fahimtarsa ce, to ba zai zama hujja ba. Tayyib. Da Imam Shafi'i sanda ya rubuta constitution na mazhabarsa a Baghdad, ya ce ƙaulu sahabi hujja ne, bai tafsiri ba. So da ya dawo Masar, ya ci karo da bujuman ilimi, suka yi munakashar mas'ala, ai dole da ya sake rubuta mazhaba sabuwa sanda ya fi da wannan zance ya tafasiru, ya fahimci fa lalle abun da suka faɗan nan gaskiya ne. Saboda haka za ka samu a qadim qawlu sahabi hujja, a jadid qawlu sahabi laysa hujja illa bi tafasil. Tayyib. Qawlu sahabi alladhi yasala fi al-ittifaq nan muke. ثانيا ko qawlu sahabi alladhi hasal alayhi al-ittifaq. To sahabi ya faɗi abu, sai muka samu ƴan uwansa sun yi ittifaqi da shi. To wannan ittifaqin da ƴan uwansa suka masa ba su musa ba, za mu ɗauke ta kan ijma'i ne sukuti. Ijma'u sukuti kuma hujja ce. Kun fahimta? Kaga yanzu sai da tafasil ne. Eh, wannan abu da na kafa hujja da shi kan maganar sahabi ne, amma maganar sahabin ba shi kadai ba ne. Sahabi wani haka ya gari kai, duk waɗanda suke a lokacin a garinsa da ya ba da wannan fatawar, shiru suka yi, ba su Musa masa ba. Suka ce nan ma fa in ya zama shirun ba na dole ba kuma, domin akwai shirun tilas, shi yake da madafun iko, ya yi ƙarari, ya yi abu, ya tabbatar da abu, wanda ya musa masa ya sha takobi, ya za su yi? Sai su yi shiru, sai dai wanda zai guna guni ya bar gari. To mun fahimta ce wanda ya zama sukuti ghairu ijbari kuma, don dole sai da tafasil, sun yi shiru don gamsuwa. Wani kuma ko za ka kashe shi zai magana, wani da gaske a sabon ba wani in kai abu kuma ko a kan ransa zai magana, sai dai ka kashe shi amma zai magana. Za mu zo kan bayani akan yayin da wani ya ba da wani karari, wani ya fito ya magana, ya yi ja da shi, ya san kuma in ya garaje mutuwan zai, amma wallahi ja ya yi. Wani kuma ya sa dalilin sababin da ya kaure bar gari kenan. Kamar yadda kai ma inda zaka iya yin sa yanzu a garin nan, kana cikin harkokin ka, komai na tafiya, amma wani ya faɗi abu sabanin annabi na annabi, ka ce kai wannan fa ba sabanin na annabi ne, ce eh na yi. Ce ha kai eh a a a a a a shikenan. To jama'a, na sallama kuɗi na bar garin nan. Shikenan sai koma Gombe ne ci gaba da zama can. Ko da ko in ya je Gombe zai ci karo da takurar rayuwa, ya zabi haka, gonda masa haka akan ya zauna ana sabawa Allah da annabi. Kuma kun shirya? Kowa ɗaya da ya ce insha Allah. To insha Allah, to Allah ba mu iko. To li'annahu yakunu ijma'an, wa kadhalika qawlu sahabi alladhi la yu'rafu lahu mukhalifun. In an yi ittifaqi kan kaga dama ba zance, to ya faɗa amma ba wanda ya saba masa. La yu'rafu lahu mukhalif yakunu min qabil ijma'i sukuti, wa huwa aidan hujjatun shar'iyya. Shi ijma'i sukuti hujja shi shar'i inda alqa'ila bil ijma'i sukuti. Amma kaga nan malam da yake masani ne sai ce inda alqa'ila bil ijma'i sukuti, domin ba dukkan mutane suke fara ijma'i sukuti ba, akwai wanda ba su yarda da ijma'i sukuti ba. Sai ce amma hujja ce gun wanda suka yarda ijma'i sukuti dalili ne. Ya dace ko bai ba? Da bai ba, wani da ya rubutu kan wannan na gabar nan, ya rubutu ya kace kace da shi, ya ce ya zai wani kaza kaza, littafin sa ya faɗa shafi kaza, jiki kaza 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 kaza, sai ya ce da abin da ya ce. Amma nan ma na yanzu ne, na da in mutum ya faɗi abu sai ya ce wane ya faɗi kaza amma wa fihi nazar, kawai ya ce abin da ya faɗa ni ban yadda ba. Duk inda ka ga lafazin wa fihi nazar, bai yadda ba ne. A cikin abu akwai abun dubawa. Wato shi ya duba ya gane sabanin, amma wallahi tsaban a zauna lafiya da ladabi na ilimi, sai ya ce abin da ya faɗa nan fihi nazar, domin kuma zai kawo hujjar, sai ce domin an ce kaza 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 kaza. Amma yanzu fihi nazar za ka fahimci zagin sai ko za ka fahimci fito na fito yake da shi? Akwai ladabi ciki. Da mutane za su rayu da irin wannan uslubin, to ilimi zai zama na Allah. Tayyib. Salisan, to ga zance na uku, wato bari mu yi shi a taƙaice.
Sahabi ya faɗi abu, abun baya karɓar ra'ayinsa. Ko hujja ce. Sahabi ya faɗi abu, aka ittifaqi kai, hujja ce. Sahabi ya faɗi abu, lalle ba mu ji sun yi ittifaqi ba, amma ba mu ji wanda ya saba masa ba. To gun wanda suke cewa ijma'i sukuti hujja ne, shi ma hujja ne. Zance na uku, qaulu sahabi la yu'tabaru hujjatan mulzimatan ala sahabi mithlihi. Zancen sahabi ba a lizimtar wani sahabi dan uwansa yin aiki da shi, domin yadda ya gani shi ma zai gani. Ta Abu Hanifa da yake cewa idan an kawo mana labarai gun sahabbai, ala sam'i wa ta'a, ala al-aini war ra's, za mu karɓa mu gode. Amma in dai wani ne fa bayan sahabi ya faɗi abu, a'a, maza ne, mu ma maza ne, saboda tare muke ɗaukar ilimi da su. Uwaye sun haifi maza, mu ma namu uwaye maza suka haifa. Saboda haka duk inda aka nema a fagen maza, in an nema za mu zo. Saboda haka bana karɓan zance wani tabi'i ya bani. Na'am, in ma sahabi ya ce ba na ka alal aini war ra's, na to na sahabi ne, to na gode, na saka da alkhairi. Na waye ne kace wannan ne waye na tabi ce, je ka da kayan ka, ba zan ɗauka ba. To wannan fa sai mutum ya isa zai faɗi wannan. Yawa na hum rijal wa nahnu dhukur. Akwai bambanci tsakanin zakar da rajul fa. Hum rijalun wa nahnu dhukur. Wani ce rijalun haula rasulillah, dhukurun haula nisa. هل هناك فرق؟ نعم. فقد رأينا الصحابة يختلفون فيما بينهم. Mun ga sahabban kansu saba su kan masala. Saboda haka za mu ɗauki kalmar da ya saba da ɗan uwansa kai mulkin ta masa ya yaki da shi. Na'am. Walam yalzam ahadun akhara fima dhahaba ilayhi. Kun mun ga sahabban in sun saba, ba wanda yake tilasta wani sai ya tafi kan fahimtarsa. Haka ake maganar sabanin jama'a tunda Allah ya yi duniya. Don ka saba da mutum ba sai ka ce masa dole ya dawo naka ba, kamar yadda muke yanzu ba. Yanzu ka saba da mutum matsala ko da kankanuwa ba, sai ka ce dole sai mutane su dawo kan naka. Ba zai yi ba yi. Inda kawai in an saba dole a dawo abu da yadda imani da Allah. Wannan ka dole sai an lizinta mutane su dawo abu guda ɗaya. Amma in dai ba shi ba ne, dukkan masail ilmi ba abin da zaka lizintar na in yadda. Allah sa mun gane. Muna ɗaukar wasu abubuwa da ba aƙida ba ce sai mu lizintar ma juna, dole sai ka bi ni kuma dole ko na bi ka. Ba zai yi haka ba. Wannan ba adalci ba ne ilimi. Ni ga yadda na fahimta, ka bar da fahimta ka, kai kuma ba haka ka fahimta ba. To mu kaddara juna, mu girmama juna, kowa ya riƙe nasa fahimta. Rabi'an, qawlu sahabi sadiri an ra'in wa ijtihadin. To yanzu ga maganan sahabi wanda shi ya faɗe shi ne bisa ƙoƙarinsa ne ya gane. Wa hadha huwa alladhi hasala fihi ikhtilafu hal yakunu hujjatun ala man ja'a ba'dahum am la. Duk maganan sahabi da yayi shi bisa fahimtarsa yayi. To malamai sun saba shin za a ɗora mutane su ma su ci gaba da aiki da shi, wasu ka ce kai, ba za a ɗora musu ba. Wannan fahimtar sa ce, wani kuma ya fahimci sabanin sa. Zai yi ma a cikin tabi'an nan akwai wasu da yawa sun fi sahabbai ilimi, sun fi wasu sahabbai. Bari in kayyade magana, mu yi magana ilimi. Akwai wasu cikin tabi'ai sun fi wasu da yawa cikin sahabbai ilimi, ko babu? Kamar da akwai wasu matan sun fi wasu mazan ilimi, haka ne? Na'am, wasu mata ba. Karka ji wai an ce ar-rijalu qawwamuna kazaci dukkan rijalu ba ne. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, wasu mazan ne suke da qayyumiyya kan wasu mata, amma wasu matan sun suke da qayyumiyya kan wasu maza. Na'am. Imam Shafi ya zo Masar, ya samu wata mace mai suna Nafisa, jinin manzon Allah ce ita Nafisa. Ko kusa duk ilimin Shafi kamun na ma ya rubuta masa ba Bagdada, wallahi matan nan gazar da shi ta yi. Hadda a cikin diwaninsa baituka musamman ya ware wajen yabo wannan matar. Tun da Allah ya yi ta, duk zancenta alkur'ani ne, a hiranta gaba ɗaya alkur'ani ne. In ka da ita a hanya, duk abin da ka tambaye ta da Qur'ani za ta amsa ba. Ko sunan mutum ka tambaye ta da Qur'ani take amsa. Ta zauna da Imam Shafi a nan abun a Masjidul Aisha, akwai masallacin Ummul Mu'minin Aisha, to anguwar kenan da take, ana ce mata Nafisatul Ilmi. Akwai rubuce-rubucenta da yawa da ta yi na ilimi. Imam Shafi kuma ya risina mata, ya yabi irin wace wannan nata abun ba na karatu ba ne nata, a Allah ne ya bata, wato arzikin kakanta take ci. Abun ba wai na zuwa a duk fa ai karatu, ya wuce, ya fi tunanin su Shafi. Ana ce mata Nafisatul Ilmi. To kaga yanzu wannan matar ba sai an tara tirela biyu na maza ba a samu irin ta ba. To kaga zai ka ce ya rijalu qawmun hadda ita.
Zaba ba'd ulama ila annahu hujjatun shar'iyya. Wasu malamai suka ce qaulu sahabi hujja ce. Wa alal mujtahidi, kuma ya zama dole kan mujtahidi in ya rasa kafa hujja da komai ya dawo kan wannan. Wasu haka suka ce. Kun ji? La ya'khudhu bi qawli sahabi idza lam yajid al-hukma fil kitabi wala fi sunnati wala fil ijma. Wa idza ikhtalafa sahabatu, idan sahabbai suka saba, fa alaihi an yatakhayyara min aqwalihim. To, na zo bani da aya, bani da hadisi, bani da ijma'i, sai zancen sahabi. Na yi hukunci da zancen sahabin nan. Wata rana kuma ina duba, ina nazari a littafi, sai na ashe wani sahabin ya yi hukunci kan wannan matsalar sabanin wancan. Shi ma wancan sahabin rasa fahimta ne. Yace ina da dama in kaura daga wancan in dawo wannan. In ce wannan ne ya fi burge ni yanzu kuma. Wasu malamai suka ce haka zai yi. Fada ba'd akhar, wasu malamai suka tafi min ulama ila annahu laysa bi hujjatin shar'iyya. Shi kai, maganar sahabi da ya faɗa bisa fahimtarsa ba hujja bace ta shari'a. Wala yulzamu al-mujtahid, kuma ba alzimta wa mujtahidi an ya'khudha bi qawli sahabi, da ɗaukan zancen sahabi, bal alaihi an ya'khudha bi muqtada dalil shar'i. In ya samu wani dalil na shari'a ba shi bai ɗauka, amma zancen sahabin bai zama hujja. To, ihtajja al-awwal, ai kowa ya faɗi abu zai kawo dalili ko? Yace ihtajja al-awwaluna bi ihtimali sawabi bi ijtihadi sahabi kathirun jiddan. Wanda suka ce hujja ce, suka ce lalle fa akwai yiwuwar sahabi in yi ijtihadi kan abu a ce 100% dai daidai ne abin da ya faɗa. Kun fahimta? Sahabi ne ya faɗi abu sai wuce eh zai yiwu ai sahabi yana da capacity da in ya faɗi abu ko da ko za a samu kuskure ciki, amma 80% daidai ne. Saboda haka abun ɗauka ne. Kun ji? Wa ihtimalil khata'i qalilun jiddan, cewa sahabi ya faɗi abu na hukunci ya zama amma kuskure ne zuriyan, ya ce wannan kaɗan ne. To tun da dai daidai ya fi kuskure, na me za mu watsar da kalmar? Allah sa kun gane. Tayi. Lianna sahabi shahidul tanzili, domin sahabi wanda ya karɓi sunan sahabi shi fa yana nan aka saukar da alqur'ani ko baya nan? Wa waqafa ala hikmati tashri'i, sannan sanda annabi yake hukunta abubuwa yana nan da ransa, ya halarci wannan. Wa asbabin nuzuli, ya san asbabun nuzuli. Kamar yana cewa, yana so ya ce mana yan bokon Najeriya waɗanda suka yi karatu hannun turawa sun fi waɗanda suka zo daga baya. Saboda me? Su sun ɗauki abun ne gun hannun masu abun. Ka haɗa wanda suka yi karatu na boko a hannun turawa ko kuma waɗanda suka ɗauki ilimi misali a ƙasan nan, amma su almajirai da suke gaban Shehu Usman Dan Fodiyo ko kuma su gaban Abdullahi Gwandu a ƙasan nan misali, ma haɗa su da mu? Abinda suka halarta a zamani da tashewan zamani, gogewan zukata, gudun duniya, tsoron Allah, tsintseni, mu ba haka muka samu duniya ba. Saboda haka mu da su wanne fi dama dama? Sai ce to a ce sahabin da ya rayu da annabi, muna ga kaddara ma wanda ya rayu da Usman Dan Fodiyo, Allah kara mishi yadda, muna kaddara shi, muna ganin akwai shi wani abu ne na abun koyi gare mu. Saboda ne wato aljawul ladhi asha fihi, ban san community za a ce ko environment da ya rayu ciki, environment da ya rayu ciki, tsaftansa ya fi nan, ya fi kusa kuma da ƙanshin annabi, saboda akwai ratan shekara 100 tsakanin wanda ya fi kusa. To ya sahabi shi da ya rayu da annabi, Qur'ani na sauka a gabansa, annabi yana hukunce hukunce yana kallo, ko ba haka ba? Lalle zai iya yi yayi kuskure, amma fa daidai ɗinsa ya fi yawa. Na'am. Saboda haka zancensa zai zama hujja. Wannan fa dalilin masu cewa zancen sahabi ya zama hujja. Tayyib. Wala zaman nabiyya, ya lazimci annabi mulazamatan tawilatan iktasabahu ma'rifatan bit tashri'. Yace wannan zaman fa zai bashi damar sanin shari'a. Na'am. Wa zawqan li ma'aniha, kuma zai dandani ma'anonin shari'a. Na'am, zai dandana. Wa kullu hadha, yanzu abin da za mu kaddara jama'a, misali dan mu da muke zuwa nan cikin ƙura muke zama muna yin wasu maganganu na usulu fiki, da wanda bai taɓa halartar majalisin ba, yanzu ya za mu iya riskan karatu in muna yi? Wanda farkon zuwansa kenan yau, da wanda kuma tare aka fara littafin da shi, yadda yake zauki yake fahimtar abu inda aka dosa daban yake da wanda ya zo yau. Haka ne jama'a? Wato shahidul mas'ala ko yaushe. Me yasa malaman tarbiyya, education, suke cewa ɗalibin da yake zuwa kullum yake halartar lecture ko kuma yake halartar karatu, to ba ɗaya yake da wanda yake fashi ba? Domin Malami in ya zo ya yi explanation a gaban kana zaune aka explanation, wani kuma an gama explanation ya zo ya shigo, sai ya iya karatu da fahimta, ba zai kai ka ba. Don saboda kai mai yin ne kana zaune, akwai wasu muradu da yawa da ba zai iya riska ba, don littafin magana yake yi. Shi ne yanzu fahimtar zai da fahimtar zai tafi kan abin da yake kallo. Shi yasa aka ce ba ilimin da bai da tsafta kamar ilimin da mutum shi kadai shiga ɗaki ya ɗauke shi. Don za ka fahimce shi kuskure, ka fahimci kuskure daidai, ka fahimci daidai ka kuskure. Amma inda aka ma explanation to daban yake. Allah ka ban Allah sa mun fahimci me wannan suke nufi. So wani sahabi na daban ne, su zaman su gun annabi, saukan wahayi, kafan cewa annabi na kafan shari'a, lizimta da yadda annabi zai bashi ɗauki, wato zai iya riska, zai ɗanɗani wasu abubuwan da waninsa ba zai iya ɗanɗana su ba. Amma wannan gaskiya ce, hasken annabi ba wasa ba ne jama'a. Annabi na zaune yana bayani, kana zaune, ko annabi na kan mimbari yana bayani, kai kuma kana fahimta direct daga bakinsa da kunninka, ka haɗa shi da waninsa jama'a. A kai wannan kada zama wasa ko mana. Zancen sahabi irin wannan wanda ya halarci irin wannan waƙiyar ya kamata ya zama zancen sa hujja ne. Wanda suka faɗan in don wannan ne hujjansu, wallahi hujjansu a ƙarfa ce, saboda annabi ba wasa ba ne. Tayyib. Wa kullu hadha yaj'alu, wannan duk zai sanya hujjojin da muka faɗan nan ya zama wato li ara'ihim manzila, ya zama akwai wata daraja da wata kima da ra'ayinsa akbar min ara'i ghairihim, sama da ra'ayin waninsa. Wa yaj'alu ijtihadahum aqrabu ila sawab min ijtihadi ghairihim. Wannan shi zai sanya ƙoƙarin da sahabi ya don gane abu zai fi kusa da daidai akan na wurinsa. Na wannan gaskiya ne. Sallamna hala sallamna. Wannan su ne hujjar na farko. Bari mu ji hujjar na biyu. Ihtajjal akharuna, na ƙarshen suka kafa hujja bi annana mulzamuna bi ittiba'i kitabi was sunna. Suka ce a'a, mu fa abin da aka tilasta mu kawai, aka lizimta mu Qur'ani da hadisi. To kace ala ga ta malam, wannan abin da ba same shi cikin Qur'ani da sunna ba ne, shi yasa ai kar kai wahala. Yawa wa ma arshadat ilayhi nususuhuma, da abun da nassin alqur'ani da na sunna suka shiryar, min adillatin, daga dalilai. Wa laysa qawlu sahabi wahid. Wannan ya zama wasa. Wanda cin sahabi baya cikin ɗayan wannan. Nace a'a, dama ya ce ɗaya ne daga ciki. Abun da sahabi ya faɗe shi bai da dalilin aya, bai da dalilin sunna, ba ijma'i, ba shi ne muka zance ba. Yanzu kan wannan wanda aka ba zai zama maganar yara ba, ya zama maganar yara. To ba mu san dai wanda suka yi ba, amma dai astaghfirullah. Wal ijtihadu bir ra'yi urdatan lil khara, ya ce wai mutum ya yi ijtihadi a ra'ayinsa kuma wannan wai wata kafa ce ta zama hawa kan kuskure, wata kafa ce ta hawa kan kuskure. Wasawabi kuma zai iya yiwa ya zama kuskure, zai zama daidai ne. La farqa fi hadha baina sahabi wa ghairi, a wannan sahabi da wani sa duk ɗaya ne. Wa in kana ihtimalu khata'i bin nisbati li sahabi aqallu, kace duk da mun san eh lalle sahabi da kuskure zai zama shi nasa da dama dama akan namu, eh mun san da wannan mu ma. Wallazi nurajjihuhu, dokta ya ce za mu mu ma za mu yi tarjihi, abin da za mu rinjayar shine anna qawla sahabi laysa hujjatun mulzama. Bai duk wancan maganganun da muka faɗa su kuma ba sa tare da su. Zancen sahabi ba hujja bace da za a lintarwa mutum kan jama'a. Ni wannan ba shine raji guna ba gaskiya. Ko ba kowa yana faɗa nasa ba ne? Yawwa, mahallin ne na baya faɗi nasa ra'ayi ko? Akwai wani program ake sa da a gidanka, faɗi mai ra'ayinka ko? Faɗi ra'ayinka. To wannan shine. Tunda shi ya faɗi walazin nurajjihu wa nahnu la nurajjihu hada. Wa ana kada in ci albasa da baki, wa ana la urajjihu hada. Wanda kuma ya same shi yana da abokan yi ko? To walakin namilu ila al-akhdhi bihi haythu la nasa. Walakin namilu ilayhi, sai dai za mu karkata zuwa gare shi, ila al-akhdhi bihi, za mu ɗauke shi, haythu la nasa fil kitabi wala fi sunnati wala fil ijma'i. Shi na ga muku wasan yara ne wannan. Wala yujadu fil mas'alati dalilun akhar mu'tabar, in ba wani dalili da za mu izinarsa, fa fi hadhihi al-hala, a wannan yanayin, nara anna al-akhdha bi qawli sahabi aula. Sannu na sannu. Adalil ashir, akwai lokaci Allah kamar an auna shi. To insha Allah jama'a za mu tashi kan dalili na 10. Wato in ka ga dama wannan dama ba mahallin niza ne wannan wuri. In ka ga dama ka ɗauka wannan, in baka ɗauka ba akwai wanda ba su ɗauka ba, in ka ɗauka akwai wanda suka ɗauka. Dama shi yasa suka ce wannan mukhtalafin alaiha ne, saɓani aka yi kansa. In ka ɗauka ka ɗauka, in baka ɗauka ba komai. Sai dai muna wasa ƙwaƙwalwa ai ko a gallu sai dai muna wasa ƙwaƙwalwa, kuma ilimi na ƙaruwa a cikin ƙwaƙwalwa. Na Wannan wasu kamar abu da maka karatu malamai suka yi shi. Na'am, tafaddal. Alaikum salam wa rahmatullah. Na'am. Eh. A'a, ba sahabai ba, sahabi. Sahabin idan shi individually nashi ne ko ya fahimci abu, kuma abin da ya fahimta nan ba aya, bai dogara da aya ba, bai dogara kuma da hadisi ba, bai dogara kuma da ijma'in ƴan uwansa sahabbai ba, nasa zancen ne shi karai kuma fahimtar sa ce. Yanzu misali fahimtar sahabi, abin da kake so ka faɗa, in fahimtar sa ce, sai a haɗa fahimtar malaman da suka zo bayansa, amma su ba ɗaya ba, ba mutum ɗaya ba ne, ba biyu ba ne, ba uku ba ne. Kai ana ka ganin wanne ne yafi? Me dalilin ka? Eh. A wannan falala ne dan uwa. Har yanzu ba mu ce sauran mutane in an tara sun fi sahabi daraja gun Allah ba, wata magana ce daban. Maganar daraja gun Allah, wancan hadisin Muslim yake magana, law anna ahadahum anfaqa mithla uhudin dhahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu. Wancan ababin falala ne, darajar da Allah ya bashi ne. Ka fahimta? To yanzu kuma ya faɗi mas'ala ta fiqhu, wannan matsalar haka ya fahimta shi, wannan fahimtar tasa ce, kuma bai ce annabi ne na ji ya ce ba. Ka fahimta? To zai iya yiwuwa a ƴan uwansa sahabban wani kuma fahimci sabaninsa, ko ba zai yi ba? Na'am. Yanzu kamar Abu Huraira ya ce a fahimtansa ya ruwaito hadisin idan kare lallagi cikin ƙwarya a wanke shi sau nawa? Sau bakwai. Shi kuma yana fatawar ayi uku. Kun fahimta? Kaga yanzu fahimtarsa da yake fatawa da ita sabanin abin da ya ruwaita ne, ko ba gane ba? To kaga a nan gun yanzu kai ne zaka ɗauka. Ya ruwaito hadisi ya ce annabi ya ce a wanke shi bakwai, shi kuma daga baya yana fatawan da a wanke uku. Yanzu kai uku zaka wanke ko bakwai? Me yasa? Madalla. Ka fahimta? To yanzu misali Ibnu Abbas ya ce duk mutumin da ya kashe musulmi da gangan ya kashe shi, ko ya tuba Allah ba zai karɓa ba. Wannan shi ne fahimtarsa, kuma ya kafa hujja a kunsa can da ayoyi. Ya ce Allah ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan irga fa jaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adaban 'aziman. A duk Qur'ani Allah bai taba hada narko guda biyar akan laifi ɗaya ba sai wannan. Yace na me za ku yi rangwame kawo wannan? Allah ga abin da yake cewa wuta zai kai shi, baya bukatansa. Kun ji? Sai waɗanda suka rayu da shi a lokacin, har da almajiransa, sai suka ci akar makalla, ba ka ganin a cikin Suratul Furqan Allah ya ce walladina la yashhaduna zura, ko walladina idza dhukiru bi ayati rabbihim walladina yaquluna rabbana, da ƙarshe a cikin abunda wala yaqtuluna nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wala yaznuna, akwai kisa a cikin ko babu? To wa man yaf'al dhalika yalqa athaman yudha'af lahu al'adabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi ko fihi muhanan. Sai ce ne illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim wa kana Allahu ghafurur rahim. Mujahid ya ce masa akan wakalla, baka ganin a can Allah yayi maganan kisa, sannan kuma ya ce illa man taba, kenan akwai yiwuwar za a tuba, kuma in ya tuba ma Allah har musanya masa aiki, mugun aiki ya dawo mai kyau. Ibn Abbas ya ce yaro kar ka sha wahala. Ya ce ni ina nan aka saukar da Suratul Furqan, a gabana ne aka yi, ina nan ko aka saukar da Suratul Nisa'i. Ya ce ka taba ganin abun da aka sauke shi a Makka ya zo ya soke wanda ya sauka a Madina? Nisa'i a Madina ta sauka. Ka taba gani ina ake haka? Ka fahimta? A nan dai gun har yanzu ake sama a fahimta. Na Ibn Abbas ya ce kai ka ɗauko maganan Furqan, maganan Furqan a Makka aka yi ta, wancan maganan a Madina aka yi ta. Yadda ake yi idan abu ya sauka a Madina shine ƙarshe akan na Makka. In na Madina ya faɗi saɓanin na Makka, to da na Madina ake aiki. Ya za ka kawo mini kallin tarmin da wannan yaro? Haka yake gaya mishi. Ibn Mujahid ya rasa ta cewa kuma. Kun fahimta? Sai Mujahid suka ce to akan wakalla kai wannan tattauna ce mai kyau, kai baka ganin ga wani mutum ya zo, annabi ya gaya mana ya kashe mutum 99, Yana neman kuma ya tuba, da ƙarshe kuma aka bashi daman tuban, kuma annabi shi mana dan aljanna ne. Yace Mujahid, wasa kake yi. Yace kai ka taɓa ganin abun da ya tabbata qat'i na Alqur'ani, hadisi ya zo soke shi? Kun fahimta? Sai ce sannan kuma ya za ka ɗauko mana hukuncin Bani Isra'il ka haɗa mana da shi a nan? Wancan hukuncin kana mimman qablakum ne, annabi labari yake bamu, bai ce mu ɗauki hukunci cikin sa ba. Wannan ba duk tattaunawa ce ta Ibn Abbas. Kaga wannan ra'ayinsa, sahabbai kuma ba sa kai, duk da dalilin da masu ƙarfi, katangan ƙarfi ya dogara da shi, amma fa sun saba mai, suka ce kai zai yi tuba in zai faru a Bani Isra'ila, isharar da ake mana al'umman nan aula ya faru, don Allah ya fi tausaya mana kan Bani Isra'ila. In za a yi wa Bani Isra'ila, min babi aula mu amana. Ka fahimta? Ibnu Abbas sai ya ƙara zance, fa anna lahu tauba, fa anna lahu tauba, fa anna lahu tauba. Wai wa zai bashi ma daman tuban tukunna? Tuban ma Allah ba zai bashi dama bellin tana ya karɓan masa. Abin da yake kai sa kenan. Amma fa ka zauna jumhur rasa bai ba haka suke kai ba. Sai yasa aka ce zancen sahabi ijtihadin sa ne wannan, haka ne? To in nace ya zama hujjan da za a lizimtar ma wani, to wanda ya saba masa cikin sahabbai kuma gobe zai hukunta min ni din in canza fatawa kuma, ko ba haka ba? Saboda haka zancen sahabi misali wanda ya yi shi kadai, sai aka samu ijma'in malamai a bayansa, ba haka suke ba, na ijma'in malamai aka ɗauka. Saboda me? Mutum da yawa sun fi mun fi kyautata zato akan su suke kan daidai akan mutum ɗaya.